Kwananku ya ƙare, daga yau gabaki ɗayanku zan kashe ku, in binne ku da ranku.
A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Kabewa, akwai wani magidanci mai suna Malam Sani. Kullum Malam Sani cikin damuwa yake da kuma kaɗaici, sakamakon rashin matarsa da yi masoyiyarsa. A kowace rana sai dai Malam Sani ya samu kan teburi ya zauna, ya sheƙa uban tagumi, babu abin da yake tunawa sai matarsa, mahaifiyar Ikilima. Tun lokacin da Saude ta rasu, aka yi aka yi ya ba da riƙon Ikilima, amma sam Malam Sani ya ce ba zai yiwu ba. Babu yanda za a yi ya rasa matarsa kuma a raba shi da ɗiyarsa. Haka ya yi ta renon Ikilima. Wanka, girki, komai shi yake yi wa Ikilima. Tun bai iya ba, a haka yake gwadawa har ya ƙware. Babu wanda Ikilima ta sani ta shaƙu da shi tamkar mahaifinta. Ganin Ikilima shi ne yake rage masa rashin matarsa da ya yi. Kullum idan zai tafi gona, yana tafiya da Ikilima. Tun tana kallon yadda mahaifinta yake yin noma, har ta fara gwadawa tana kwaikwayarsa. Ba a wani ɓata lokaci ba, sai Ikilima ta ƙware a harkar noma. Wani lokacin ma sai ta ce da mahaifinta ya zauna ya huta a gida, yau ita za ta je ta yi masa aikin noma. Da sassafe tun kafin rana ta fito, Ikilima take tafiya ta fara aikin noma. Idan yamma ta yi, sai ta giggirbe abubuwan da suka firfito, sai ta tafi kasuwa ta karkasa kayanta. Kullum haka take yi, da haka take kula da mahaifinta. Malam Sani yana matuƙar alfahari da Ikilima domin yarinya ce ta gari, yana hutawa da ita sosai. A lokacin da Ikilima ta zama budurwa, kyawunta ya fito sosai, sai duk mutanen ƙauyen suka so su aure ta, amma babu wanda Ikilima ta kula a cikin samarin ƙauyen. Wani lokacin idan suna zaune da mahaifinta suna hira, yakan ce da ita, "Ikilima, yanzu fa kin girma, ya kamata a ce na aurar da ɗiyata ko don in samu jikoki." Sai Ikilima ta ce da shi, "Lokaci ne baba, idan lokacin aure na yayi zan yi, amma yanzu gaskiya ban samu wanda na ji ya kwanta min a rai ba." Malam Sani baya da burin da ya wuce ya ga farin cikin Ikilima, hakan ya sa ya ce ba zai mata auren dole ba. Ya ƙyale ta har Allah ya haɗa ta da wanda ta ji ya kwanta mata a rai. Wata rana a yayin da Ikilima take kasuwa tana sai da kayayyakin marmari, kama daga kankana, abarba, lemon zaƙi da kuma inibi. Sai ga wata tsohuwa ta zo, sai ta durƙusa tana roƙonta, sai take cewa da ita, "Don Allah yarinya ki taimaka mini da kayan marmari, yarinyata tana gida ba ta da lafiya, ta ƙi cin komai. Na tambaye ta me take so ta ci, ta ce mini kayan itace take so ta ci." Sai Ikilima ta ce da ita, "Ayya baba." Sai ta ɗebo mata ayaba da kankana sai ta bata, sai ta ce da ita, "Maza ki je ki bata wannan ta sha, Allah ya bata lafiya." A lokacin da Ikilima ta taimaki wannan tsohuwar, ya yi daidai ne da wani matashin saurayi kyakkyawa wanda ya zo daga birni ana kiran shi da Sultan. A gaban shi komai ya faru. Tun lokacin da ya hangi Ikilima, ya ji yana matuƙar ƙaunarta. Bai daɗe da kallonta ba kuwa sai ya ga ta yi wannan aikin ladan. Hakan ya sa ta ƙara shiga ransa, ya ji yana so ya ƙara rayuwarsa da ita. Sultan dai attajirin mai kuɗi ne a birni, ya mallaki hatta na gwamnati ma tana taƙama da shi. Sai ya ƙarasa kusa da Ikilima sai ya ce da ita, "Sannunki yarinya." Bayan sun gaisa, sai ya siyi kayan marmari da yawa sai ya rarraba wa marasa ƙarfin da suke cikin kasuwar. Hakan ya faranta wa kowa rai, ita ma kuma Ikilima ta shiga cikin farin ciki domin ya siye gabaki ɗaya kayan marmarinta. Ta gode wa Allah domin a ranar kwata-kwata ba ta yi kwantai ba, bare har kayan marmarinta su riɓe. Ta koma gida cikin farin ciki tana jin daɗi, sai take nuna wa mahaifinta kuɗin cinikin da ta yi. Shi ma ya ji daɗi sosai, sai Ikilima ta ce da shi, "Ka san menene baba?" Sai ya ce da ita, "A'a Ikilima, sai kin faɗa." Sai ta ce da shi, "In Allah ya kai mu gobe, insha Allahu gobe za ka sha farfesu. Zan je na siyo mana kaji na zo na yi mana farfesu."
Sai Malam Sani ya ji daɗi sosai, daman bakin shi yana jin kwaɗayi saboda tsufan da ya fara yi. Sai ya ce da ita, "Allah ya miki albarka Ikilimata, kamar kwa kin san bakin tsufa akwai kwaɗayi." Sai suka yi dariya. Washe gari da sassafe Ikilima ta je kasuwa ta siyo wa'innan kajin, ta dawo ta yi farfesunsu, sannan ta kai wa mahaifinta. Yana shan farfesun yana jin daɗi, sannan yana ƙara sa wa ɗiyar tashi albarka. Sai yake cewa, "Haƙiƙa har yanzu albarkarki ce take bibiya ta Saude. Haƙiƙa ke ɗin matar kirki ce kuma 'yar albarka ce. Ga ɗiyar da kika haifa min nan, ina morarta yanzu. Allah ya muku albarka baki ɗaya. Allah ya ji ƙanki ke kuma da rahama." Yana matuƙar ƙaunar matarsa Saude. Hakan ya sa yake matuƙar ƙaunar Ikilima. Washe gari a lokacin da Malam Sani da Ikilima suke cikin gona suna yin aikin noma, sai ga Sultan nan ya shigo. Sai ya gabatar ga kansa ga Malam Sani. Shi ɗin ya shigo ƙauyen ne domin ya sai gonaki, yana so ya fara aikin noma. Malam Sani ya karɓe shi hannu bibbiyu sannan ya karrama shi. Ya raka shi ya nuna masa manya-manyan maka-makan gonakai waɗanda za a siyar, sannan ya ce zai haɗa shi da ma'aikata waɗanda za su yi masa noma ba tare da cuta ba. Ya gaggaya masa dukkanin yanayin tsarin noman yadda yake. Sultan ya yaba da tsohon sosai. Sannan Malam Sani ya shiga ransa, ko ba komai tsohon yana da daɗin zama kuma yana da kirki. Kafin Sultan ya bar ƙauyen Kuɓewa sai ya ce da Malam Sani, "Idan ba za ka damu ba, ina son ka bani auren Ikilima." Sai Malam Sani ya ce da shi, "Babu wanda zai ga matashin saurayi mai kirki kamar ka, mai kuma neman na kansa, ice ba zai baka auren ɗiyarsa ba. Amma abin da na sani shine ba zan yi wa ɗiyata auren dole ba, saboda haka ka bari zan shawarce ta, idan ta ce tana son ka, zan aura maka ita." Bayan Ikilima ta kawo wa mahaifinta Malam Sani tuwon dare, ya zauna yana ci, sai ya ce da ita, "Zauna Ikilima, za mu yi magana. Ina wannan yaron Sultan? Ya zo ya nemi aurenki a wajena, amma ban ce masa komai ba. Na ce sai na fara shawartarki, yaya kika gani?" Sai Ikilima ta ce da mahaifinta, "Na amince baba, domin tun ranar da na fara ganin shi, wallahi ya burge ni." Sai kuma ta rufe fuskarta alamar kunya. Mahaifinta ya ci gaba da cin tuwonsa sannan yake gode wa Allah a cikin ransa, domin ko ba komai ya san ɗiyar tashi za ta huta a gidan Sultan, don baya da burin da ya wuce a ce ‘yar shi ta ji daɗi a rayuwarta. Washe gari kuwa aka tara mutanen ƙauyen Kabewa aka ɗaura wa Ikilima aure da Sultan. Bayan ta koma gidan Sultan a birni, sai ta zama tamkar sarauniya, domin gidan Sultan ma ƙareren gaske ne. Akwai ma'aikata a gidan, sannan kuma akwai jin daɗi da alatu. Sai dai kuma har an kwashi shekaru aru-aru, amma ko ɓatan wata Ikilima ba ta taɓa yi ba. Hakan ya dame ta sosai. Duk asibitin da suka je, sai likita ya ce ta yi haƙuri amma haihuwa bai jin za ta yi ta nan kusa. Hakan suka koma gida kullum kuka take yi da damuwa. Wata rana sai mahaifiyar Sultan ta zo gidan da ƙannen shi guda biyu, za su ɗan yi kwana biyu. A wa'yannan kwana biyun da za su yi, ba ƙaramin musgunawa Ikilima suka yi ba. Wani lokacin ƙannen Sultan har zungure mata kai suke yi, ga magana da suke gaya mata baƙaƙe marasa jin daɗi. Wata rana a yayin da Ikilima take zaune tana shan farfesu, sai ga mahaifiyar Sultan ta fito, sai take cewa da ita, "Ya yi kyau juya, ya yi kyau, wato ana nan ana kwasar farfesu, za a cinye min dukiyar ɗa ba tare da an ba shi yaro ko da guda ɗaya ba. Ke dai kam Allah ya sawwaƙe miki, juyar banza juyar hofi." Sai Ikilima ta fashe da kuka ta koma ɗaki ta kwanta, tana ta kuka, tana yin tunanin ya aka yi bata taɓa haihuwa ba, shin menene matsalar? Ta je duk asibitin da za a je an ce babu matsala, amma har yanzu babu haihuwa. Kowane likita sai ya ce wai ta ƙara haƙuri kawai, za ta haihu ko da ba nan kusa ba. To me yake damunta? Washe gari sai ta ce da Sultan tana so ta je ta ga mahaifinta, ta kwana biyu ba ta gansa ba. A lokacin da ta je mahaifinta ya yi farin ciki sosai.
Ta girka musu abinci suka ci, sai take gaya musu har yau ba ta taɓa samun ko da ɓari ba. Sannan dangin mijinta sun sa ta a gaba, kullum gorin haihuwa suke yi mata. Sai Malam Sani ya ce da ita kada ta damu, akwai wani mai magani a nan bayan layi. Idan sun gama cin abincin sai su je ta gaya masa matsalar, don akwai wata a cikin ƙauyen da take ta fama ita kuma da ɓari. Kowane ciki ta samu baya zama sai ya zube. Amma da suka je gurin mai maganin, da taimakon Allah yanzu gashi ‘'ya'yanta guda nawa kuma bata sake yin ɓari ba. Ikilima ta ji daɗi sosai. Bayan sun kammala cin abincin, sai Malam Sani ya ɗauke ta suka tafi gurin mai maganin. Amma suna shiga cikin rumfar mai maganin, kawai sai Ikilima ta faɗi sumammiya. A lokacin da mai maganin ya yi tofi a ruwa, ya yayyafa wa Ikilima, sai ta farka. Tana farkawa kuwa, ta fara yin wasu irin jawabai. Mu ne nan, mu ne muka hana ta samun haihuwa, domin a lokacin da take yin noma, mun zo a siffar agwagwi, muka ciccinye mata muka kuma cakwalkwala mata abubuwan da ta noma. Mun caccaki kayan marmarinta da yawa mun lalata mata su. Hakan ya sa ta fusata ta binne mu da ranmu. Bata san cewar mu ɗin ba dabbobi ne kamar yadda take tunani ba. Mu ɗin mugwayen shaiɗanun baƙaƙen aljanu ne. Hakan ya sa muka riƙe mata mahaifa, muka hana ta samun haihuwa, sannan muke cusa mata baƙin ciki a cikin gidan aurenta. A lokacin da ta gama wannan jawabin, sai mai maganin ya yi ta jero mata karatuttuka. Hakan ya sa suka ji zafi sosai aljanun, sai suka nemi a yi sulhu. Sai suka ce da mai maganin, mun yarda za mu fita, amma idan ta yi alkawarin ba za ta ƙara yin zalunci da rashin imani irin haka ba. Sai mai maganin ya ce ba za ta ƙara ba insha Allahu. Sai suka fita suka bar jikinta. Bayan ta ƙara kwana 2 sai ta koma gidanta na aure. Bata wani daɗe ba domin ko wata ba a yi ba. Kawai sai ta ga tana ta ame-ame da su ‘yan rashin lafiya. A lokacin da ta je asibiti sai likita ya tabbatar mata da tana ɗauke da juna biyu. Sun yi farin ciki sosai ita da mijinta. Hakanan dangin mijinta waɗanda suke zaginta suke gora mata haihuwa a baya, yanzu sai suka dawo gaba ɗayansu suna neman gafararta, sannan suke jin matuƙar ƙaunarta. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.